Nake so in sani in faɗa kafin a tashi a gurguje. Na farko shine islamiyyar da muke tura 'ya'yanmu. Islamiyyar da muke tura 'ya'yanmu, kar ki ɗauka kina tura 'ya'yanki islamiyya da ya safe. Mun yi wani case na tashin hankali a Tambari, yarinya ce shekara 12, tana secondary school. Tana class, kun san a islamiyyar da ake akwai yara ƙanana da ake yara su da manya. Tana class sai ta ja yara ƙanana ta sa su a hijabin da ta musu maɗigo. Ta sa su a cikin hijabi. A ranar 'yata, ba wata ba, 'yata ta ja. 'Yata sai ta gaya wa salamu alaikum. 'Yata ta zo gida sai ta ce na yi baƙuwa tana ta ja na a riga, ja ni a riga, mu koma mu je ɗaki. Sai ta ce ma matar da ta ce ki haƙuri, idan kika ga yaro na haka akwai information. Na tashi sai ta gaya min kuma yarinyar maƙota. Da daddare sai wannan maman arbin da kuka ta tsaya ne, ita ma tana Kano, ta yi min waya ta ce ƴarta ma ta gaya mata. Muka je, na je assembly, na je na tsaya makarantar, muka cire ƴaƴa da ta ɓata guda 50 da wani abu. Guda ba fa a wani guri ba, a islamiyya. Muna ganewa, a islamiyya. Abu na biyu, wata mata yanzu ta kawo wani report, tana so ta zo ne, na ce mata a bari a haɗa kawai. Ta ce abu na biyu shine mata yanzu majalisi suke yi. Majalisi da suke kuma na neman mazan mutane, an san maza ne da majalisi, yanzu mata ne suke majalisi. Wannan ma ya kamata a mai da hankali. Abu na uku, kar ki ɗauka ɗanki na hadda a nan garin, a fada an kawo yadda muka yi wannan zaman, haka aka yi zama da 'yan shaye-shaye maza, aka kawo yaro namiji wanda yake shaye-shaye, mahaddacin Alkur'ani. Me ya faru? Saboda an bar wannan yaron, mahaifinsa ya rasu, danginsa sun kasa ɗaukansa, ga hadda ga yunwa. Wannan yunwan ya sa ya bi gidan makota, ‘ya'ya zai nemi abinci ya ci a gidan abokanansa masu shaye-shaye ko ya shaye-shaye. Menene mun zo nan mun taru, kowa tana tura baki, hakkin dangi ma ba ma ɗauka. Ran da Allah ya baki ya hore wa mijinki, idan an zo mijinki yana nan, danginsa an zubar da su, kina gani kamar haka zaki kare. Ba dole a abandon ɗinmu ba. Lokacin da miji yake da shi mun kora dangin miji, mun zo muna zazzara ido, yanzu muna faɗa kar mu gyara hali. Wannan abin ya shafe ni, ya shafi kowa. Mu zamanto masu kirki, mu duba cewa rayuwar nan babu matabbaci, ba fa zaki dawwama da 'ya'yanki ba wallahi.